Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Dama kafin na zo nan duk mun gama tattaunawa da Malam Bala kuma ya gama yi min bayani a kanki. To kuma gaskiya dai na zo na tarar da abin da na yi tsammani.
Masha Allah.
Amma ban sani ba ko ke kin gani ɗin ma zan iya yi.
Ah, alhamdulillah. Ba matsala.
So nike kasance mun ɗan fahimci juna da ke saboda bana so auren ya kasance ya yi tsayi haka. So nike a sa kamar kwana 5.
Eh?
Eh, ko ya yi kaɗan ne?
Kwana 5. Aure ne fa.
Eh to ai da yake duk mun tattauna da su abin da ake tunanin zai kawo tsaiko mun yi magana da su akan shi. Insha Allah zan yi duk yadda zan yi domin ganin cewar ba a samu matsala ba.
To shikenan, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya dafa.
Amin summa amin. Wannan addu'a ta yi daɗi. Kin yi kyau sosai. Kuma haka ake son mace ta kasance, sai dai kawai zai fi kyautuwa a ce ki riƙa sa tun daga sama har ƙasa.
Hijabi.
Eh, zan fi jin daɗin haka.
To za a ƙoƙarta insha Allah.
To shikenan. Allah ya ba mu sa'a. Yanzu ni zan koma, idan har da akwai wani abin da ake buƙata a sanar musu saboda sai su sanar da ni, zan iya dawowa ko zuwa da daddare ne.
To ba damuwa. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Kwana 5 aure.
Yauwa, abin da ya sa na kira ki akwai maganar da nake so mu tattauna mai muhimmanci.
Ina sauraron ka.
Ina da wasu ƙa'idoji da sharaɗai da nake so in gaya miki wanda suka shafe ni.
Dokoki kuma?
Eh.
To ina sauraron ka.
Na farko dai na ga gidanku da za su kawo kayanki sun zo da wani TV. Ba a yin kallo a gidana. Sannan na biyu, wayata. Kada ki tunanin kusantar wayata. In za ta kwana tana ringin babu ruwanki da ita. Sannan kuma abu na uku, waccan jakar da na aje, ai kin dai ga inda na aje ta. Kada ki yi tunanin kusantar ta balantana har ki taɓa ta. A bar ta a inda na aje ta. Wannan shi ne.
Amma dai a cikin sharaɗan naka ban da wayata ko? Tunda dai ni kaga zan dinga magana da 'yan uwana da kuma iyayena da kuma abokanan arziki. So that shi yasa nake so in sani, amma dai ni zan iya riƙe wayata normal ba komai. Eh?
Eh, wannan wayar ki ce, za ki yi amfani da ita in kin ga dama ki jefa ta ruwa.
Haba babe, wannan wane irin magana ne kuma? Magana fa ka ce za mu yi da kai ta fahimta kuma sai ka dinga faɗan waɗannan kalaman.
Ok, to shikenan. I'm sorry. Amma dai ni sharaɗi na ne wannan.
Amma abun da ya ɗan ɗaure min kai, me matsalan TV a gida? Shi fa kallo ɗebe kewa ne. Idan baka nan menene abun da zai dinga ɗebe min kewa idan ba kallon ba? Idan ka fita fa ni kaɗai zaka bari a gidan nan na yi shiru. To kaga idan ina kunna kallon ai zan dinga ragewa. Me yasa baka son kallon?
Kin ga, ba na so saboda ni ban ɗauke shi wani abin arziki ba yin kallo. Kawai dai ba na so.
To Allah ya kyauta.
Amin. Kin gama abincin ne?
Wallahi ban gama ba saboda ai yaron bai kawo cefanen da wuri ba. Sai yanzu ya kawo, shi yasa sai yanzu na ɗora.
To don Allah ai maza saboda ina so zan fita.
Insha Allah. Amma me yasa baka fita ne sai iwar wannan lokacin? Duk sanda zaka fita ba zaka fita bayan wannan lokacin ba ko kuma kafin wannan lokacin ba, daidai wannan lokacin kake fita. Abun yana ɗan bani mamaki.
Kin ga, abin da na manta kenan in gaya miki. Ba na son yawan tambaya. Ba na son tambaya barkatai. Wata kalar tambaya, wani irin tambaya ne wannan? Ba na son irin wannan tambayoyin.
Amma gani ne ni da kai ne a cikin gidan nan. Kuma idan ban tambaye ka ba wane ne mutumin da zan tambaya? Kaga ai dole in maka tambaya.
Kuma rayuwarka ai rayuwata ce, abin da ya shafe ka ya shafe ni.
Haka ne, ya kamata ki yi tambaya, amma dai ni sharaɗi na ne haka, ba na so. Tunda ba na so, kawai a daina.
Za a kiyaye insha Allah.
To yayi daidai, yayi kyau. Karima! Karima!
Na?
Zo nan. Waye baki izinin taɓa min jaka?
Shara fa zan yi. Shi ne na ɗauke ta na mayar da ita gefe na share gurin saboda ba za a bar gurin da ƙura ba.
Da Allah dakata da Allah. Ban san magana banza magana wofi. Ban gaya miki cewar kada ki taɓa min jaka ba. Ni fa na aje na ce kada a taɓa. Me yasa kika taɓa?
Amma dan Allah dan Annabi, ya za a yi mutum ya bar abu a guri kuma ya zo yin shara? Ai dole ne mutum ya ɗauke shi ya mai da shi wani gurbin. Ba taɓawa ne ba, ba buɗewa ne ba, ba abin da na yi mawa jakan nan, kawai ɗauke ta ne daga nan na matsar da ita nan na yi shara.
Kin ga wannan shine gargaɗi na ƙarshe. Kada ki sake taɓa min jaka. Jaka dai tawa ce, mallaki na ce, saboda haka a bani da kayata. Kada ki sake taɓa min jaka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wani irin masifa ne. Kai da gidanka ba abin da za ka yi sai da umarni, duk abin da za ka yi sai an baka umarni. Idan ka ga bawa har gaban ka faɗuwa yake, wannan wani irin miji ne? Umma ina yini? Lafiya ƙalau wallahi. Ya gida ya su Abba? Muna lafiya. A'a Umma ba komai. Kawai dai ina ɗan mura ne dama, shi yasa kika ji muryar nawa ya ɗan sauya. Umma, don Allah ki dinga taya ni da addu'a. Ni dai don Allah don Annabi bara addu'a nake yi a gare ki, don Allah ki dinga taya ni da addu'a. Wallahi Umma ban san wani irin miji Allah ya haɗa ni da shi ba. Duk yanda na kai da fahimtar shi na gagara wallahi. Umma ina yi wallahi, wallahi haƙuri ba irin wanda ba na yi. Shi sa kika ga har izuwa wannan lokacin ma nake zaune. Umma kenan. Umma fa baya tashi yin waya sai tsakar dare fa. Ba zai taɓa yin waya ba sai cikin dare zan motsa in ji baya nan. Kuma abin da ya fi ma ɗaga ma hankali ko in ce ɓata min rai, ba zai yi wayar a cikin ɗaki ba, sai dai ki ji ya koma can falo yana ta waya har asuba sai kai miki yana waya. To Umma kowace waya ce kana tare da iyalinka ai sai ka yi ta ko? Ni da shi akwai wani sirri ne? Haka ne. Haka ne. To insha Allahu zan yi ƙoƙarin kiyayewa kuma insha Allahu zan ci gaba da mai biyayya kamar yadda kika koyar da ni. Allah Ubangiji ya sa. Amin ya Allah. Insha Allah zan ci gaba da haƙurin insha Allah. Shikenan Umma na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Tare da su Abba. Haba. Me yasa ba za a fahimce ni ba ne? Kai.
Hello, salamu alaikum. Eh, ina ji Amir. Eh, komai yana tafiya kan tsari. Komai namu na tafiya daidai yadda muka tsara. Eh, yadda muka tsara ɗin dai. Yawwa. To saboda haka gobe ina so tun da sassafe zan baro gari zuwa dare na sauka. Kuma na tabbatar cewa da na sauka komai namu zai tafi yadda muka tsara shi. Yawwa eh. Eh, ba matsala Amir, ba matsala. Ah.
Ba wani alamun wani ya san me ake yi. Lafiya kalau. Ok, to shikenan. Ba wata matsalar da aka samu. Ba a samu matsala ba. Ok, to shikenan, shikenan. Yauwa.
Dama bako muka yi daga station.
Eh.
Ya zo yana cikiyar Bukar.
Eh.
Sai nake cewa to ni tunda ba gidansa nake ba, bari dai mu zo gun wakilansa. Tunda ni ba zan san ina yake ba.
Eh, Na ce Man Sani ba a je gidan ba ne?
Yawwa.
Shi ne ai.
Ai ya fita daga gidan tun sassafe, ba ta san ina yake ba.
Gidan ‘yar taka.
To, da Allah yanzu dai da farko ina Bukar yake?
Ai Malam Bala?
Yana bai Bukar. A'a, to Bukar abu na mai tafiye-tafiye, ranka ya daɗe.
Yau, ai ba mazauni ba ne.
Eh, to kaga ina za mu san ina Bukar ya kurɗa ko? Abu ne mai fatauci.
Yau.
A amma na ce ba? Eh, amma ka san abu mai fatauci. To amma dai ga ƙanin uwarsa, ko ba haka ba? Eh, to kaga ƙanin uwarsa, kai ko waya ne sai ka buga uwar tasa sai a je a ina yake ko?
Eh, to haka ne.
Eh, yawwa.
Ina ga tunda kai ƙanin mahaifiyarsa ne, za ka fi kowa sanin inda Bukar yake ko?
Eh, Malam Bala ma zai iya fi na sani saboda shi ya yi zaman gabas ai.
Eh, haka ne.
Eh.
Saboda kaga abu mai fatauci, ko ba haka ba? Ba mamaki yana tsakanin Potiskum ɗin, ai ɗan Potiskum ne.
Ƙwarai ƙwarai.
Yawwa, yana tsakanin Potiskum ɗin ko a can Baga ɗin.
Ko bagan, eh.
Yawwa, ka san yanayin kaya kai kaya ko?
To, abin da nake gani, banda Potiskum ɗin ba inda kuka san inda yake zuwa?
A'a, ai ranka ya daɗe, ka san hanya ba kyau. Ana iya samun facin mota, ko ba haka ba?
Ƙwarai ƙwarai. Yawwa, ƙwarai kuwa. Ko ya shiga inda ba sabis.
Kuma ko ya shiga inda ba sabis.
Eh.
Dan haka ai ina ganin lallai ranka ya daɗe, ai kamata dai a jira dai in Allah ya sa sabis ya zo ko a'a ita abin nan ɗin waya ɗin ko? Yawwa.
To ba matsala, yanzu dai zan je na dawo insha Allah. Zan je na dawo, inda wani abu ma dai za ku ji.
Za ka dawo?
Eh, zan dawo insha Allah.
Eh?
Zan dawo.
Eh, to ko Malam Bala in ka samu za a samu bayani a
To shikenan ba matsala.
Eh, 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 haka ne.
Amma dai ya kamata ku ƙoƙari ku san inda yake saboda dai zaman tare.
Eh, eh, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne.
Yawwa, yawwa, musamman kai ƙanin
To
Eh, zai uwar
mahaifiyarsa.
a ce ma yana ƙoba a ce a rasa bai ma san ina yaronsa
tasa waya.
Shi ne ai, shi ne ai.
yake ba.
A'a, zai
Yaro ba ƙarami ba, ai ba a sa shi aljihu a yawo ba ko?
to, ba Sani, ai saboda abu na magidanci, haka ko ba haka ba, duk inda zai tafi sai ya je ya ce da ƙanin uwarsa ga inda za shi, ko?
Eh, da yau. Yawwa, yawwa, yawwa Malam Bala.
To, yawwa, na ce ba, na ce yanzu amma ku bar komai a hannunsa, shi ƙanin uwar tasa zai buga wa uwar waya yadda suka yi kuma kwaji.
Ba wani abu, amma yanzu dai insha Allah zan je zan dawo.
Eh, eh,
Eh, zan je na dawo, ba damuwa, ba damuwa.
to.
Babe, baby, wai kana ina ne?
Na rubuta wannan takarda ne don ta zama bankwana tsakanina da ke. Ki ɗauki rayuwata da ke a matsayin ƙaddara wacce ɗan adam baya iya kauce mata. Akwai abin da ya kawo ni garin nan, kuma zuwa wannan lokacin na gama cimma burina. Don haka ni da ki sake ganina sai dai ko a Darussalam, ki kula min da ɗana da yake tare da ke.
A dama wajen ku zan je, sai gashi kuma Allah ya haɗa mu a hanya.
Wajen
Dama DPO ne ya ce na zo na faɗa muku yana son ganin ku.
DPO? Mu?
Ƙwarai kuwa.
Yallaɓai, yana son ganin mu ko dai shi ƙanin uwarsa ɗin?
A'a, to ai tun da kai abokinsa ne, ina ganin ai yanzu an zama ɗaya, ba wani abu ba ne ba.
A'a, to ai na ga ni da nake aboki, yallaɓai, ai sai in zo daga baya ko? Dama akwai wani Garzali da zan gani a can, to sai in je yanzu, in na je sai in biyo ku.
A gidan warwa wallahi ba zai yi ba. Ban gane ka biyo mu ba.
To ka je ku yi magana mana.
Kaga, kaga, ku kwantar da hankalinku, wannan cece ku ce ɗin da kuke ba wani abu ba ne ba. Wasu 'yan tambayoyi ne kawai za ku amsa sai ku dawo.
To kai wai ba ku yi waya da uwar tasa ba ne?
Warwa zan wa waya.
Uwar yaron ma.
Zan fa yi bayani man Bala.
Kaga yanzu ma
Ya za ka rinka min wata tambaya bayan kai ne?
To abin da za a yi dai ku yi haƙuri, yanzu kuna ɓata lokaci, da tuni mun je kun dawo, ba wani abu ba ne ba. Kawai ku wuce mu je, ba wani abu ba ne, mu je.
To mu je ɗin.
Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.